أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi wa ku barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alqur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan safiya na yau, wato shine mai da jifa ya koma ga mai shi, wato raddi kenan. Idan an jefe ka, jifan ya koma ga wanda ya jefe ka. Wannan sirrin idan ka aikata shi daidai kamar yadda za mu yi bayani, duk wanda ya jefe ka sai jifan ya koma a gare shi, jifan zai koma gare shi kawai, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirri shine kamar haka. Ana samun ganyen ƙaiƙayi kuma kimashikiya, amma ana so a same shi ya dan yawa. A samu ganyen ƙaiƙayi kuma kimashikiya, a same shi ya dan yawa. Bayan haka sai ka sami wato wannan ganyen, in dai ɗanye ka samu na ƙaiƙayi ɗin nan, in dai ɗanye ka samu sai ka shanye ya bushe. Ina fata an gane. Amma inuwa ake so a shanye, ba a cikin rana ba. In dai ɗanyen shi ka samu sai ka shanye a cikin inuwa ya bushe. Ina fata an gane. Idan ya bushe, yana da kyau ka samu ɗanyen don ka shanye da kanka a cikin inuwa ya dan yawa. Idan ka gama shanye wannan, sannan sai ka sami tsatsakin tsamiya. Amma wannan tsatsakin tsamiyan idan zaka samu wanda ya ɓalle daga jikin bishiyan da kansa, wanda ya riga ya gaji, wannan tsatsakin ya riga ya gaji kawai ya faro da kansa. Idan zaka samu irin waɗannan yana da kyau sosai. Idan ka samu tsatsakin tsamiya wanda ya cire da kansa ya fi kyau, amma in baka samu ba sai ka sassaka. Ina fata an gane. Na'am, sannan sai ka sami wato tsatsakin gamji, ka je ka sassaka wato bishiyan gamji. Idan ka samu tsatsakin ya zama uku kenan. Sannan sai ka kara samun ƙainuwa. Ƙainuwa, idan ka samu kainuwa ya zama huɗu. Sannan sai ka sami wato tsatsakin sanya, wato tsatsakin sanya. Idan ka samu wannan abubuwa guda biyar ɗin nan, sai ka dake su, ka dake su sosai su zama gari. Idan ka dake su sun zama gari, nan wannan ana yin hayaki da shi kuma ana yin wanka da shi. Idan ya zama gari sosai, idan ya zama gari, za ka iya tankaɗe wato garin, sai ka ajiye tsatse wadda wato tsakin, sai ka ringa yin turare da shi. Wannan garin idan ka dibe shi sai ka dan zuba shi a cikin ruwa. Idan ka dan samu ruwa ko a cikin wani roba kaɗan, sai ka zuba shi a ciki. Idan ya dan jike, idan ka zuba shi a ciki, sai ka tofa waɗannan ayoyi masu albarka, wato Bismillahir rahmanir rahim, wa radallahu alladhina kafaru bighaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Zaka tofa kafa tara, kowane kafa ɗaya sai ka, in ka karanta kafa ɗaya sai ka tofa a cikin wannan ruwan da ka zuba garin nan. Sannan sai ka karanta Ayatul Kursiyu kafa tara, kowane kafa ɗaya sai ka tofa, Falaki kafa tara, Nasi kafa tara. Idan ka gama tofawa sai ka je ka yi wanka da wannan ruwan. Kana fitowa daga wanka, wannan lemon wato jikinka yana da sanyi, wannan lemon nan, sai ka ɗauko wannan tsakin sai ka zuba shi a cikin wuta, sai ka zuba shi a cikin garwashi, sai ka yi hayaki da shi. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala za ka ringa yin amfani da wannan maganin kullum har ya kama jikinka. Idan wannan maganin ya kama jikinka sosai, duk wanda ya jefe ka, insha Allah jifan sai dai ya koma gare shi, ba zai tasiri a jikinka ba. Saboda yana da kyau a nema dafa'i, a nema dafa'i. Wasu harkokinsu ya tarwatse ne ta dalilin rashin dafa'i. Saboda kuma in dai aka ce kana da dafa'i, shine zaka dinga yin addu'a kana samun istijaba. In dai akwai sihiri ko sammu a jikinka, ko kana yin addu'a ma ba za ka taba ganin tasirin addu'a din ba.
Yana da kyau a nemi dafa'i. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓe mu a number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.